Malam, wannan take cewa mijinta ne ya kasance mazinaci, yana da 'ya'ya uku. A lokacin ta haifi na biyu aka gane har ta koma gida, amma aka lallaɓa ta har ta dawo, ya yi ta kuka da alƙawarin ya daina. A wasu iyayen suka ce mata ai wanda za ta aura ma in ta rabu da shi bata san yaya zai zamo ba ko kuma yaya yake ba. Ta ce wai wannan ya saka sai ta yi planning, ta yi allura yadda ba ta ɗauki ciki ba, gudun kada ta haifi 'ya mace don a yi mata irin abin da uban yaranta ke yi wa sauran yara. Wai shin ta yi laifi?
To ka ji wata masifar. Abubuwa dai ga sunan larurori na mata, sai dai addu'a. A na farko dai, duk matar da ta tabbatar da mijinta mazinaci ne, yana zina, abu na farko ta yi iyayen da za ta yi ta gyara shi ya gyaru, ya daina yin wannan mummunan zina alfasha, ya daina neman mata. Duk yanda za ki yi iya ƙoƙari ki tabbatar mijinki baya wannan alfasha, ta hanyoyi, ta hikimomi, kyautata jikinki, kyautata mu'amala da shi, sannan kuma ki gane su waye abokanansa da suke ziga shi yake waɗannan munanan ɗabi'u. Sannan ki amfani da malamansa idan mai jin wa'azi ne, a yi ƙoƙari a faɗakar da shi ya daina. A yi amfani da iyayensa, a yi amfani da abokanansa in su ma ba mutanen banza ba ne irinsa. Ki tabbatar mai gidanki baya neman mata. Duk inda za ki shiga ki fita, ki bi hanya da ta shar'antu, hanya ta halal a shari'a, ki tabbatar mai gidanki baya neman mata. Saboda tabbas man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi, duk wanda ya zina sai an yi zina da 'ya'yansa. Alkawari ne mijinki tunda yana zuwa yana zina yana ɓata 'ya'yan mutane, to in Allah ya so yadda sai an lalata nasa 'ya'yan, ko da a katangar gidansa, ko da a bayan shingen gidansa. Yana ja muku bala'i, yana ja muku masifa. Mata da yawa suna fama da irin wannan. Malam, akwai mata da ce min wallahi malam, da idanta ta sha gani idan zai tafiya sai ya ɗebi kwandom kwandom ya zuba. Ta ce akwai ranar da ma ya taho ma ga alamar wato ya je ya yi lalata ɗin hatta a cikin suturarsa alamar wannan abu. Ta ce malam, irin wannan baƙin ciki ina zan sa kaina? Ga 'yan mata muna da su matasa sun taso, na rasa inda zan sa kaina. To kaga wannan ba daidai ba ne, wannan gaskiya kuskure ne. To a nan gurin iyayenki da suka sa ki koma ki je ki ci gaba da zama da mazinaci, idan har ya tuba ya gyara halinsa da ɗabi'arsa, wannan ba laifi, ki haƙuri, Allah zai yafe masa. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, wanda ya tuba ya imani ya aikata aiki mai kyau, wannan za a ci gaba da zama da shi. Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. In ya tuba ba laifi, ku ci gaba da zama da shi, ba ma son a kashe auren. Ya tuba ku ci gaba da zama, a ci gaba da kula miki da 'ya'yanki, shi yafi alheri akan a kashe auren matuƙar ya tuba. Amma matuƙar bai daina wannan ba, ni dai ba a bakina ba, sai dai bakin Dr. Disina, ni kam ba zan ba da fatawa in ce ki je ki ci gaba da zama da mazinaci ba. Ni ballantana ma har ki ɗauki ciki wai ki zubar, ko kuma ki abin da ma za ki dakatar da ɗaukan ciki. Idan ku iyaye sun matsanta miki ki je ki zauna da mazinaci, to shikenan ki je ki musu biyayya a matsayin dole ba yanda zaki, wanda a nan fa in kin saba musu ma ba fa Allah kika saba ba, dan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba Allah kika saba ba. To amma idan ta kama zaki koma ki je ki zauna da shi, ba magani ba, alluran duniyar nan duk in zaki je a soka miki dan kar ki sake haihuwa da shi, kada ki je ki haifo ta ƴa mace da za a ja muku abun kunya a duniya, ba laifi kika yi ba. Wanda kuka haifa Allah sa musu albarka. Ni a wajena doctor tana da uzuri, kuma abin da zai biyo baya na kunya na damuwa, wataƙila ma 'yar ta ƙi auruwa. Yanzu akwai yarinyar da muka sani budurwa ce, a malamar islamiyya, mahaddaciyar Qur'ani, mutanaqqiba, ga sa niqabi, ita take koyar da yara ƙanana a unguwarsu, amma wallahi malam ta gagara auruwa. Duk wanda ya zo neman ta ce ina, ai uwarta mai neman maza ne, uwarta mai neman maza ne. Lokacin uwarta ta shahara a unguwar, an rabu da auren, ita take riƙe da yarinyar. Yarinyar nan malam ba ka ga fuskar ta ba, da niqabi da hijabi ga Qur'ani, amma ta gagara auruwa. Wannan abun kunya da me ya kama? So kaga dan ta kare kar ta fada cikin wannan yarinya ita ma ta tozarta. Ni kam a wajena in ta je aka soka mata allura, ta je ta yi planning dan kar ta haihu da wannan mutumi, kazamin mutum, ni ban ga laifinta ba, wallahu alam.
Wannan take cewa malam, mu biyu ne a wajen mijinmu.